Idan mutum yana biyan sallah da ya kubuce masa, yanzu liman ya riga ya sallame shi, haramun ne ka wuce ta gabansa, don a lokacin yana zaman kansa ne. A san da yake sallah da liman sai ka shigo, ya halatta ka biya ka ana sallah, ko ka bi cikin wancan sahun ka wuce, ko ka fito daga ƙofar nan sahu ya gaba, amma ka hangi akwai fili a can, sai ka bi gaban mutane ka wuce, nan ba mai tare ka ko baka yi laifi ba. Amma sanda imam ya sallame fa, yanzu kowa ya zama ya samu yancin kansa, mana yana gaban kansa ne. To in akwai waɗanda aka ainihin riga su da wasu raka'o'i suna biyan sallan su, tsallake gabansa haramun. Annabi ce law ya'lamu al-maru bayna yaday musalli lakana an yakifa 40 khayran. Da mai wuce gaban mai sallah ya san irin zunubi da yake kwasa da laifi, ya tsaya 40, shekara 40 ko wata 40 ko kwana 40, ya tsaya yana tsaye yana jiran mai sallan ya gama, yana jiran, ya fi mai alkhairi akan gaggawa ta sa ya girma gaban mai sallah. Wannan na hatsarin tsallake gaban mai sallah. Shi yasa kai kuma aka baka dama, in mutum zo zai wuce, annabi ya ce ka tunkuɗe shi, ka tare shi haka. Idan ya dawo sai ya wuce da ƙarfi, annabi ya ce faqatilu fa innahu shaytan, kai faɗa da shi, in ta kama ka ɗan ja balance ya gane da gaske kake yi, ba kai laifi ba ko ya kaɗan ko iskan dundu ya ɗan ji ya gane da gaske ne. Ashe mutumin da ka zo tsallake gabansa sai ya tare ka, ya taimake ka. In ya bari ka tsallake, ka san zunuban da zaka kwasa. Amma wani ba tare zai yi ko wani daga nan ma ka zama abokin gabansa, ya gara ka rena shi. Ba haka ba ne, shari'a ce. Allah ya fahimtar da mu.